Alhamdulillah, Malam, daga lokacin da muka fara waɗannan salloli muna ta ganin canji a rayuwa da ayyukanmu da sana'armu. Malam, Allah ya yi wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Rabbi. Ina matuƙar godiya sosai da wannan addu'o'i da ake yi mana ta WhatsApp da comment a TikTok da Facebook da YouTube. So muna matuƙar godiya sosai. Yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin sallolin nafiloli da ake a cikin dare na 12 a wannan wata na Ramadan. Kamar yadda muka saba bayar da sallolin da guda biyu, za mu bayar da su a taƙaice insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah zan yi mana bayanin wannan salloli na nafiloli da ake a daren 12 na watan Ramadan. Sallah ta farko raka'a biyu ce, raka'a biyu ce, sallama ɗaya. Sallah tana da girma sosai, saboda haka 'yan uwa sai a yi ƙoƙari a saurara a ji yadda za mu yi bayaninta. Bayan an karanta Fatiha, za a karanta Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas ƙafa bakwai, ma'ana ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ƙafa bakwai. Duk raka'a ɗaya Fatiha, ƙul huwallahu bakwai. Idan aka yi sallama sai a yi wurdi na wannan sunan dai guda ɗaya a cikin ƙulhuwan, wanda duk cikin Alƙur'ani sau ɗaya ya zo, shi ne As-Samadu. To za a yi wurdin ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu ƙafa 100 kenan. Wannan ita ne sallar da za a fara yi. Ta biyun kuma cikin yardar Allah, idan mutum ya tashi da daddare, ita kuma raka'a takwas ne. Raka'a takwas. Bayan an karanta Fatiha, za a karanta Suratu Shitta'i ƙafa uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish, ilafihim rihlata shita'i was-sayf, falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ƙafa uku duk raka'a ɗaya, raka'a takwas ne, sallama huɗu. Bayan an kammala, to sai a yi wannan azkar ɗin, wannan wuridin na wannan ayar gata nan za mu karanta insha Allahu ta'ala. Ita ma ƙafa 100 ake karantawa. Ƙofofin samun alkhairi za su buɗe, za a samu wadata ta arziki da wadatar zuci. Abincin yana maka wahala, Allah zai wadata ka da shi. Zaman lafiya da mai gida, zaman lafiya a gari, rashin lafiya a jiki. So Allah zai wadata ka da wannan abubuwan insha Allahu ta'ala. Ga ayar nan kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yansurukallahu nasaran aziza, wa yansurukallahu nasaran aziza, wa yansurukallahu nasaran aziza. Haka za a karanta ƙafa 100 insha Allahu ta'ala. Duk abin da aka sa gaba za a ga an sami galaba a kansa, alfarmar Sayyidina Rasulillah. A nan nake so za mu tsaya sai gobe insha Allahu ta'ala. Allah ya ƙara haɗa mu a dare na gaba. Allah ya karɓi ibadun baki ɗaya. Allah ya haɗa mu da ijaba. Haza wassalam. Na bar ku lafiya.